Sheɗan yana siffanta maka kyawawan surori na, kai amfani da su. Ka yi amfani da halin da mijina yake ciki na talauci da kuncin rayuwa. Kana nema ka jefa mu cikin masifa da fushin Ubangiji. Ba ka tsammanin duk wannan tarin dukiyar da kake da shi za ka iya rasa shi a rana ɗaya, kamar yadda ni ma mijina ya rasa nashi.
Kina so ki ce mun mijinki ya taɓa mallakin wani abu a rayuwarsa?
Mijina mai kuɗi ne, mai kuɗin gaske. Kuma na tabbatar da cewa kuɗin da mijina ya har abada ba za ka taɓa irinsa ba.
Mijinki har ya mallaki irin wannan arzikin da ya kai wannan matsayin?
Ƙwarai kuwa, mun kasance cikin jin daɗi. Zayyana hamshakin mai kuɗi ne kafin kaddara ta faɗa mana.
Kaga sun zama awa ɗaya muka fi anan muna jiran shi, amma har yanzu ya kasa shigowa.
Wannan irin halin shi kenan, saboda shi gaba ɗaya ya rena kowa da kowa ne kawai.
Dan jira ya tukuna mu gani.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Hawa sannunku. Dala ku yi haƙuri, na yi latti. Wannan kuma latin da na yi ya faru ne saboda go-slow da na samu a wannan kan wannan hanya. Da Allah ya haƙuri da Allah.
Samu ka zauna ne.
Ok, sir.
Ziyadu, kamfani ta shirya wannan zama ne musamman saboda kai. Domin a binciken da auditocinmu suka yi, ya nuna cewa maƙudan kuɗaɗe sun salwanta ta ɓangaren ka. Yanzu muna son ne kai mana bayani dalla-dalla ta yadda aka yi waɗannan kuɗaɗe suka salwanta, kuɗin da suka kai kimanin har naira miliyan 60.
To ai ranka ya wayannan kuɗaɗen da ake magana sun salwanta, ai ba su salwanta ba. Kuma sanin kanku ne da akwai ƙungiyoyin ma'aikata waɗanda muke ba su bashin kayayyaki. Kuma sa'an nan duk ba na aikata kowane abu daga cikin nan, duk sai na tuntuɓa kowanne daga cikin ku.
Look, malam dakata. Mun san komai. So ina so ka sani, kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata. So muna so kai mana bayani dalla-dalla, ina ne waɗannan kuɗaɗen suke.
Haba Allah. Kun fa sani, sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su, waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu. Kuma kaga wannan ni ba laifi na bane, a ku duba wannan magana ku gani ba.
Laifinka ne, Zayanu, laifinka ne. Domin kai ke kula da duk wata hada-hada da ƙungiyoyin ma'aikata da kamfani ke kuɗa da su. Saboda kai idan har wasu maƙudan kuɗaɗe za su ɓace, kamfani ta asarar su, dole mu ce sakacinka ne.
Ni ina ganin ma wannan ya haɗa baki da ƙungiyoyin ne sun yi kashe mu raba na kuɗaɗen, sai ya sa ya shashantar da maganar gaba ɗaya, ka ƙi ka kawo mana ainihin detail abin da ya kamata.
Haba yallaɓai, haba yallaɓai. Bai kamata ku zauna kuna zargina akan abin da ban aikata ba. Wannan abin da kuke zargina akai zargi ne ba aikata ba.
Kai Zayyan, shut up your mouth. Kamfani ba za ta lamunci wannan abubuwan da kai ba. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. So as from today, PM, ki rubuta mishi dismiss letter, ki bashi. You have to leave this company.
Kai Zayyan!
This not,
Duk kuɗin da suka bata a kamfanin nan sai ka dawo da su, wallahi.
Wallahi yallaɓai, ban aikata abin da ake zargina ba. Ban aikata abin da ake zargina ba, wallahi ban aikata ba.
Matukin banza, matukin wofi, ka da mana da kuma kashi.
Wallahi ban aikata ba, wallahi tallahi ban da laifi.
Yasa nake gaya muku wannan kullum, magana ta kenan. Ta ya za a ce mutum ɗaya ya ɓata mana harka gaba ɗaya, ya tattara komai ya haɗe?
Shi yasa seizing dukiyarsa gaba ɗaya.
Ranka daɗe. An ba mu umarni kada mu baka ka fita da mota.
Security, an ce kan fita da mota na.
Umarni ne daga sama.
To amma zan iya ɗaukar kayana da ke ciki?
Eh, za ka iya ɗaukan kayanka.
Kai, amma fa Zayyad ya ban tausayi.
A wurin ki kenan. Wallahi na san yanzu na san baki da hankali. Kin san ko kwana na nawa ina rubuta loan a bani kullum, sai a ce min sai Zayyani ya zo, sai Zayyani ya zo. Gara da hakan ta faru.
Amma fa ya kamata a yi bincike akan wannan magana.
Bincike mene? Alhaji Nasiru, da Allah idan za ka wuce kai magana maka rage min hanya.
Ni kai nake jira.
To ni da ka gaya min da wallahi tsaya ban ga amfanin ta ba.
Allah, bismillah.
Da Allah mu ji.
Na ina jira ka kuma
kai da ka ga mun da Allah ki haƙuri ko da muka shiga ba mu gaisa ba.
To wannan wani irin hukunci ne za a kori mutum daga aiki ba tare da wani bincike ba?
Wannan ba shi ba ne karo na farko da suka fara bina da irin wannan bita da ƙwallon, amma ina tsallakewa. Wannan karin ne kurin suka samu nasara a kaina.
Babu abin da za mu yi, iyaka ko mu haɗu gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi, ya sake mishi da abin da ya fi alkhairi a gare shi.
Insha Allah.
Wala ina jin ka, me kace? Daga kotu kuma takardar mai wannan?
Takarda ce ta daga kotu kan duka kadarorinka da
To a wannan ai tsakanina ne da kamfani, ai irin wannan sai a bani da kamfani je mu ƙara zama da su. To amma ina.
Kamata a ce ka tafi. Sabida koda sun fito a gaggaje suke fitowa, ka ba lalle ba ne ya tsaya saurare ka, koda ma zai saurare ka a tsaye za ku gaisa.
Kai malam, ba ruwanka, ina nan ina jiran sai na jira saboda na yarda da takarduna wallahi.
Eh to, amma abin da nake so ka fahimta, a zamanin yanzu komai hanya ne. Ka ko aikin gari nan da ne ka ganan, ko aikin gari nan da ka gani ke, wallahi sannan ƙauna ya shige min gaba, albarkacin ma yana auren ƙanwar MD. Ya je shige min gaba, shi yasa ga danga ta ma ko uniform ban sa.
Ina ruwa na ni da ka zo kana gaya wannan magana? Ina ruwa na? Kai malam, bana zan damu ba, ka faɗa mini ka tafi mana. Me ruwa da kai?
Yawwa, ga can ma.
Manajan ne wannan?
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi.
Allah bai, barka da fitowa Allah bai.
Yawa, barka dai.
Yawa, Allah barka dai.
Lafiya?
Eh, Allah bai, ai ni ne ai wanda na rubuto application na aiko ɗin nan.
Wanda ka rubuto application. Yaya sunanka?
Sunana Zayyani Sani.
Zayyani Sani. Zayyani Sani. Okay, exactly haka ne. To, na duba application ɗinka, amma ka yi haƙuri, baka cikin irin ma'aikatan da muke buƙata. Na ga kamar engineering ka karanta ma ko?
Ah, Allah bai, ba ina ga baka dai duba dai ai sosai ba ne. Ai ni wannan ne business management na karanta, yalla.
Okay.
Yeah.
Business management. Shi ma ɗin da ka yi haƙuri saboda admin muke buƙata, kuma ma mun riga mun samu adadin mutanen da muke buƙata a wajen. Don haka sai ka yi haƙuri ka nema a wani waje ko?
A baran ka yadda a duba mun, ina da iyali ya kai, ina da kuma mahaifiya tsohuwa tana gida, in ban samu aikin nan ba kaga za su iya shiga wani hali. A dai taimaka ranka yadda da Allah.
Ka yi haƙuri dai. Allah ya ba mu sa'a.
Saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi.
Za ka ɓata kayan jikinka, ai inda dutse kake so sai ka tsaya a ofis kai booking sai a kai maka.
A ni ba na zo siyan dutse bane nan wurin. Na zo wucewa na hango ku a nan wurin sama kuna aiki. Shine ne da Allah sai na zo ku dan bani aiki, ina so ne ai ni irin wannan aikin ne ma tare da ku.
Malam, ba za ka iya irin wannan aiki ba, ai wannan aikin irin namu ne na marasa galihu. Wannan aiki ai ka fi ƙarfin shi.
Bai kamata a ce kuna kushe aikin ku saboda aikin neman halak kowane iri ne shi neman halak ne. Ni dai abin da nake so, dan Allah ku taimake ni aikin nan tare da ku. Ku bani dama in yi wannan sana'ar da kuke tare, dan Allah ne ma dai samu halak.
A wajen mana cikin aiki ne wannan ya zo cikin ya dan samu.
Okay, ku koma, ku koma wajen aiki. Ku koma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bawan Allah, ya na ganka fes fes kuma kace za ka yi wannan aikin wahala?
Ai duk wani aiki inda na neman halak ne bai kamata a kira shi da aikin wahala ba. Ni dai dan Allah a taimaka a bani aiki a nan.
Da ganin ka na san kana da ilimi, wace irin matsala ce za ta kawo ka nan wurin?
Wallahi yau da gobe ce kawai, yau da gobe ce kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, je ka cire kayan ka sai in buɗe ban ma aiki kaɗai.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi. Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi.
Lafiya dai? Ya na ganki anan? Ina mijin naki?
Lafiyar su kalau yaya. Dama na zo ganin gidan na zo na tarar da Umma ba ta lafiya. Ga ta a ɗaki ma tana ta suma, shi na zan ɗora mata ruwan zafi.
Umma kuma me ya same ta?
Wallahi mu ba mu sani ba yaya.
Umma. Me ya same ta?
Dama jiran ka muke dawowa mu je mu ɗauke ta mu kai ta asibiti. Ciwon ta ne ya tashi kuma har yanzu ba ta farfaɗo ba.
To shikenan, bari in je na samu mai moto. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya, san da zuwa.
Yawwa, Amina.
Na'am.
Amina, kina ganin zaman ki a nan ba zai kawo miki matsala ba da ke da mai gidanki kuwa?
Yaya, maganar da ake fa mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Kana tunanin idan na je gidan na zai kwanta ne? Kuma alhamdulillah Allah ya bani miji mai fahimta, ba matsala.
To shikenan, ina Sakina take?
Sakina ta fita yanzu nan, ta ce in ka zo mu faɗa maka ta je inda kuka yi magana za ta je.
Ba da sannan na ya ƙarfin jikin?
Ina ka je ne tun ɗazu?
Na ɗan fita ne ɗan yi fafutukan ɗan kuɗaɗen da za mu samu mu kai ki asibiti. Gashi yanzu na karaɗe garin nan namu gaba ɗaya ba abin da na samu, ko ƙwandala ban samu.
Zayanu, ka yi iya ƙoƙarinka a kaina, duk abin da kake da shi ya ƙare a kan rashin lafiyata. Ka wani haka, na gode da ɗawainiyar da ka yi da ni.
Umma, insha Allah za ki samu sauƙi inna, insha Allah. Ko yanzu ma da na dawo gida, na zo ne ɗan duba kin koma. Ai ba zan iya barin ki a cikin halin nan ba inna, in dai ina numfashi. Duk inda kuɗi suke insha Allah za a je a nemo su, kuma za a kai ki asibiti, za ki samu sauƙi insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin inna.
Amina. Yawwa, sannu. Inna? Ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi.
Kin dawo?
Na dawo.
Haba Sakina. Yan sai kika kwashe kayan ɗakin nan gabaki ɗaya kika sai da su Sakina. Ko ƴan kujeru ma ba za ki iya barin su ba Sakina.
Rayuwarki ba na ji a duniya akwai wanda ya kai ni sa'ar mata. Kuma insha Allah na miki alƙawari ba zan taɓa miki wani abu zai cutar da rayuwarki ban Allah ya yarda. Na gode.
Tun daga wannan lokacin rayuwarmu yana cikin baƙin ciki. Ga Umma bata da lafiya, uwa uba kuma ga talauci da ya dabaibaye mu. Har yanzu Umma tana asibiti saboda babu kuɗin da za a yi mata aiki.
Har yanzu mahaifiyar tasa tana asibiti?
Eh, har yanzu tana asibiti. Dalilin da ya sa kenan ka samu nasara akan mijina, saboda alkawarin kuɗin da ka bashi za a je a yi wa mahaifiyarsa aiki.
Allah sarki, rayuwa mai ban tausayi. Amma duk da haka Sakina za ki yi min uzuri. Yau ɗin nan ba za ki kwana a ɗakin mijinki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi.
Allah, Allah. Ya Allah, duk wani matsayi da iko a wurinka yake ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata duk matsayinka ya Allah. Allah ka yi kuncin da nake ciki na rayuwa ya Allah. Allah ka fitar da ni daga cikin wannan kunci da na tsinta kaina a cikin rayuwata ya Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullah Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah na tuba ya Allah, Allah na tuba.
Ah, yaya? Me kake a nan?
Ba komai. Ina ɗan nazari ne.
Tun jiya da kuka tafi kai da Anti Sakina babu wanda ya dawo a cikin ku.
Ke ma kin san hankali na ba a kwance ki ba. Dole in fita in je in yi fafutukar yadda za mu samu kuɗin da za a mu na aikin nan. Kin ga abin ya fuskara. Ba inda ban buga ba ban samu kuɗin nan. Amina, ina da kurin shawara a nan shine mu ɗauki inna mu mai da ita gida kawai.
Ah, to ai jiya bayan tafiyan ku wani mutumin ya zo ya biya kuɗin aiki.
Wani mutum ya zo ya biya kuɗin aiki? Waye wannan ya zo ya biya mana kuɗin aikin? Mu da ba sanarwa muka yi a wani kafafen yaɗa labarai ba, waye wannan mutum?
Wallahi ni ban san shi ba kuma bai shaida min komai game da shi ba. Amma ya zo ya biya kuɗin aikin Umma har ma an yi aikin.
Kai da kai da ka kai ƙara so kusa da inda ba na buƙatar in ƙara ganin ka da idanuna a duniya. Mutumin banza, mutumin wofi, kurum mugu, azzalimi, mutunci. Oke, shikenan kun je kun gama abin da za ku da ita, shine sai ka rako ta nan ka kawo ta. Ba na son ƙara ganin ka ka tafi ka nan wurin na ga ma ka tafi.
Wannan mutum shi ya zo ya biya kuɗin aikin Umma fa.
Shi zo ya biya kuɗin aikin Umma?
Shi ya zo ya biya mana.
Abin da ta faɗa maka gaskiya ne. Tabbas ni na zo na biya. Kuma na ji daɗi da na samu labarin cewa an yi aiki cikin nasara. Har mahaifiyarka ta fara samun sauƙi.
Amma ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Taɓa tunanin yadda muka rabu da kai zaka dawo kamar irin wannan halaccin ba.
Na tanadar maka amsoshin wannan tambayar na. Sannan na da wasu tambayoyin ma da baka ma san irin su. Matarka ta shaida min halin da ke ciki Zayyana. Kuma tabbas na tausaya maka.
Tausayinka yayi kaɗan. Inda abin da ka faɗa gaskiya ne, da ka janye ra'ayinka akan abin da ka aikata da matata. Da baka fata ta kwana a wurinka ba.
Abin da kake zargi ba haka bane. Na rantse maka da Allah babu abin da ya shiga tsakanina da mata. Kuma ba a wajena ta kwana ba.
In haka ne, me yasa bata dawo gida ba? Me yasa za ta kwana a can?
Ni na faɗa mata cewa ba ta kwana a gidanka ba a jiya.
To saboda me yasa ka ta dawo gida na ta kwana? In dai har da gaske kake ka janye buƙatarka.
Yanzu zan kai ki gidan da za ku zauna da ke da mijinki. Idan akwai wani abu da ya kamata ku gyara a cikin gidan, sai ku sanar da ni a gyara muku. In ya so ko zuwa gobe ne za ku iya tarewa, insha Allah.
Mun gode. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Babu komai. In na je ki a gidan zan yi ƙoƙari in je asibitin da mahaifiyar ta take in je in biya kuɗin da za a yi mata aiki.
Kuɗi kuma? Bayan kuɗin da ka bashi ya je ya biya kuɗin aikin, ai na san yanzu ma har an gama aikin.
Saki na kuɗin nan a yanzu haka ba sa tare da shi.
Kamar ya, ban gane ba.
Yanzu haka barayi sun bi shi sun ƙwace kuɗin.
Amma ya aka yi ka san barayi za su bi shi su ƙwace kuɗin?
Kai, ya ake kasancewa barayi sun biyo ni sun ƙwace kuɗin da ka bani?
Saboda nuna turo su, kuma ni suka yi wa aiki sun dawo min da kuɗi na har gida.
Ban gane ba. Me yasa ka turo barayin suka ƙwace kuɗi a hannuna?
Saboda wannan ita ce ka'idata. Duk macen da na kwallafa rai a kanta, ko nawa ne zan iya ɗauka in baiwa mijinta. Idan na samu abin da nake so kuma, zan karɓi kuɗi na. Ni ma lokacin ina ne zan ɗauki zunzurutun kuɗi irin waɗannan in baiwa mutum akan wata ya mace. Ko na baiwa mutum waɗannan kuɗin ba su yi masa amfanin komai ba, domin idan na miƙa masa ma zan tura ɓarayi su je su karɓa min kuɗi na.
Yanzu kana nufin kuɗin da ɓarayi suka ƙwace daga hannuna sun dawo maka da su?
Sun dawo min da su, ba su taɓa ko kwabo ba. Dama sun saba yin min aiki shekara da shekaru. Ina fatan dai ba ku masa lahani ba ko?
Bai mai lahanin komai ba, domin ya ba mu haɗin kai, bai mana jayayya ba.
To shikenan. Ku je zuwa anjima ku dawo, sai in ba ku shi yau. Ina tare da bakuwa.
Okay sir. Anjima.
Kai mutum ne mai fuska biyu, da farar fuska da kuma baƙar fuska. Ka kalle da duka fuskokinka lokaci guda. A lokaci guda ka musguna mu, sannan kuma a lokaci guda ka zo ka kyautata mu. Kai wani irin mutum ne?
Ka yi haƙuri da baƙar fuskata da ka gani. Daga yau na cire ta, ba zan ƙara kallon wanda ita ba. Kuma insha Allah daga yanzu ba zan ƙara aikata mugayen halaye ba. Domin gaskiya rayuwarka ya nuna min darasi mai matuƙar amfani.
Na gode da taimakon da kanmu. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Kar ka damu. Daga nan idan kun tashi koma gida, sabon gidanku ya kamata ku wuce direct. Kuma ina mai baka shawara da ka riƙe matarka hannu biyu, domin mace ce ta gari mai kirki da ba ta taɓa cin amanar ka ba duk rintsi.
Wa alaikum assalam. Lafiya lafiya gajiya.
Yalla bai, dama akan magana kayayyakin kamfanin 'yan China nan ne suka ce za su aiko mana da sample magani, to ya kake gani?
Ba mun yi magana da kai wani ce ku je ku duba kayan a tabbatar da ingancin sun suna da inganci sai a kawo?
Eh, akwai kasan kayan su an yi sai da su a ko'ina. Dan muna ma da sample ɗin su dama tun kwanakin baya sun kawo ai.
To alhamdulillah, inda kun duba kun tabbatar da ingancin kayan shikenan, a rubuta musu approval kurin. Sai su kawo ko?
Eh, okay, insha Allah ba matsala.
Dama kai nake jira tun da ina so zan fita. Akwai inda nake so in je, akwai wasu muhimman abubuwa da nake so in je ne a wurin. To dala ka zauna a ofis ɗin nan. In akwai wani abu, just call me.
Okay sir.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi.
Alhaji mai kuɗi. Ba gane ni ba ne?
Zayyanu ne?
Zayyanu ne.
Zayyanu?
Na'am. Ai ni na wucewa ne haka, an na wuce ka na ganka. Nace wannan da yadda aka yi Alhaji mai kuɗi ne shine ne faki na.
Mota ka ce wannan?
Mota ta ce. Na ganka haka Alhaji.
Labari ne mai tsawo aiki.
To shikenan, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Mu shiga motar mu je sai mu karasa magana. Kakka da mu. Alhaji, gaskiya na yi matuƙar mamaki da ganka a cikin irin wannan hali.
Wallahi Zayyanu, na samu matuƙar karayar arziki. Wanda yanzu yawon da kaga ina yi, ina yawon neman aiki ne, amma Allah bai sa na samu ba. Na je wurare da dama. Abin da zan ci da iyalina yanzu gagara ta yake, ba ni da shi.
To amma ya aka yi kana cikin irin wannan halin baka neme ni ka sanar da ni ba?
Bayan rabuwata da kai lokacin da na taimaka maka, ban taɓa tsammanin cewa abin da na baka za su yi maka amfani ba, kuma ban taɓa kawo ka a rai cewa in je in nemi taimako a wurinka ba. Na taimaka wa mutane da dama a rayuwa, amma ka san rayuwa ta canza. Mutane da dama wanda ka taimaka ba lallai su taimaka maka ba. Shi yasa na ci gaba da ƙoƙarin neman na kaina ba tare da na je wurin wani ba.
Allah sarki. Maganar ka haka yake. A gaskiya ni kaina ban zauna a cikin wannan ƙasar sosai ba. Na koma Singapore ne, can nake zuwa nake turo da kayayyakin irin waɗanda spare part na motoci. Na yi shekara kusan 2 a can, sannan na dawo nan ƙasar, na zo na buɗe kamfani na, na ci gaba da running business ina. A yanzu haka ina da manya-manyan kamfanonuwa har guda biyu. Kuma duk wannan abin da ka ga na yi, wa'annan kuɗin da ka ɗauka ka bani su ne Allah ya sanya musu albarka har ya sa ka gani a cikin wannan halin yanzu.
Gaskiya na yi maka murna, Allah ya ƙara arziki.
Amin. Amma yanzu za mu tafi da kai gida, za mu je mu zauna mu ci abinci, ka ga inna da sauran iyali, kafin nan mu zo mu tattauna wani magana kuma daban. Inna, wannan shine wanda nake ta baki labari a baya, wanda ya taimake mu a asibiti lokacin muna cikin matsala sosai.
Na'am.
Sa'an nan kuma shine ya sanadiyar dawowa arziki na a yanzu.
Allah sarki rayuwa. To ai yanzu shi ya zama ɗan uwanmu.
Akwai dalilin abin da ya sa na ɗauko shi muka zo nan da ku, saboda ina so in shaida muku wasu abubuwan alkhairi da nake so na mai. Wannan gidana wanda yake unguwan Dosa, ina so zan mallaka masa shi daga yau. Sa'an nan babban kamfani na kuma na wannan ne block Zan ba shi manajan director a wurin, zai je ci gaba da aiki a wurin.
Zayyanu, na gode da dukkanin abin da ka ayyana za ka yi min. Amma ban cancanci ka yi min irin wannan abin ba. Zama manajin director na kamfaninka ya fi ƙarfina. Abin da nake buƙata kawai shine abin da zan iya ci da ni da iyalina, kawai shine buƙatata.
Haba dai, duk irin alherin da kai mana a baya, a yanzu babu wani abin da Zayani zai iya yi maka ya biya ka. Domin fa shi alheri danko ne, baya faɗuwa ƙasa banza.
Gaskiya ne, kuma duk abin da mutum ya yi na alkhairi a rayuwarsa shi zai bi sa har ƙarshen rayuwarsa. Wannan manajan director na baka, na riga na san zaka iya. Ba wani abu ne wanda zai fi ƙarfinka, saboda ba wani abu da baka gani ba a rayuwa. Kuma in Allah ya so ya yarda, yanzu za ki ɗauko takardun wannan gidan. Kin san inda suke ajiye ko? Ki ɗauko sai a bashi ya mallaka mai zuwa gobe da safe su ne sai mu je da kai kamfanin a nuna maka yadda abubuwa suke kuna, sai ka ci gaba da aiwatar da aiki. Allah ya
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya amin amin.
Ban san da me zan biya ka ba. Amma dai na gode.